An yi zaɓe na fidda gwani a kowane mataki, daga kujerun jiha zuwa na tarayya. Shin ita siyasar nan turan gina turan zane, duk da Allah ya kaddara zai samu nasara ba mu iya canzawa. Kuma idan aka tuna 2015, wasu mu sun yi takara sun faɗi, amma ba wanda aka bata da shi. Mun bi su, mun taya su murna, mun musu fatan alheri, an yi hidimar da mu. 2019 an yi wannan takarai, wasu sun ci, wasu sun faɗi. Mun bi su, mun ba su haƙuri, sun zo sun bi mu, sun mana mutunci, sun girmama mu, mun je mun ci zaɓe. Allah shi ke da lokaci, kuma Allah shi kaɗai ya isa. Ba wani bawa da ya sa duniya wanda ya wuce girman Allah. Kuma daɗin gobe zuwa ta zo aka tsaya takarar nan, Allah ya ba mai rabo sa'a, aka yi zaɓe aka ci. To ni jan hankalinmu da nake a nan wurin, ita siyasar nan gaba ɗayanta a dimokuraɗiyya ta duniya ko ta ƙasa baki ɗaya, babu inda aka ce sai ɗan wane ko ɗan wane. Babu ita. Da ɗan talaka, da ɗan sarki, da ɗan malami, da ɗan attajiri, da ɗan kowa. Magana ce ta Allah ta shugabanci, magana ce ta al'umma, wanda suka zaɓa haka za a yi. Shi shugaban da muke tamaka da shi gaba ɗaya a siyasar Najeriya ko a siyasar yankinmu a Daura, ubanmu, ku dukan ku nan shugabanninmu da iyayenmu da yau shaida ne. Ni kaina na tsaya takara 2007 na ɗan majalisar jiha, ga abokina nan ɗan Barham, shi ya ci zaɓe. Shugaban ƙasa na nan, bai kira ku bai ce ku yi Musa Haro, amma ya bar mu mu je mu nemi al'umma, muka nema, Allah bai bamu ba. Ina ɗaya daga cikin wanda ya raka shi har gida ya ci zaɓe, na gama na ci gaba da hidimar rayuwata. 2015 ta sake dawowa, na tsaya takarar ɗan majalisar tarayya, shi ma na yi iya abin da zan yi na ba al'umma, na nemi alfarmasu, amma ba mutum ke bada ba, Allah ke badawa. Kuma na yi imani Allah bai bani ba, ya ba tsohon Speaker Sani Sa'idu, muka tafi aka yi zaɓe, aka yi komai, ya ci, muka ci gaba da rayuwa. To babu abu sabo, duk da wanda ya tsaya takarar siyasa dama abu ne, ko ka ci ko ka faɗi. Kuma Allah bai taɓa canza aiki ba, ba sabon aiki. Saboda haka kiran da nake ga al'umma baki ɗaya, abun nan Allah ke badawa, ya riga ya ba wanda ya ba. Mu haƙura, mu ɗau ƙaddara, mu rungumi junanmu, mu so junanmu, mu zauna lafiya, mu je mu yi wannan zaɓe, mu je mu ci zaɓen nan. Maganan maganganu da ake yi, ina magana ne dukan idan ka tafi wata jam'iyya, in ka je a za a kalle ka? Sai da ka fada zaɓe ka ce za ka tafi, me yasa da ka ci ciki baka tafi ba? Kuma shi in ka ce ka tafi, duk takowar da kake yi, ko ɗan majalisar jiha ko ɗan majalisar tarayya ko sanata, kowa da jam'iyyar nan yake tamaka, ita ta mai riga ta mai wando. Kowa daga cikin siyasar nan, kowa al'umma ko ka zaɓe su suka zuwa suka zama wani abu. To ni ban ga wani abun tashin hankali ba. Mu yarda da kaddara, mu yarda da ikon Allah, kuma mu sa a ranmu cewa duk abin da Allah ya zaba mana shine mafi alheri. Mu bi shugabanninmu na gwamnati, mu bi shugabanninmu na sarauta da malamanmu, mu zauna lafiya. Mai girma legal advisor, kayi abin da ba taɓa yi ba. Idan za a iya samun dama muna zama irin wannan, to tsakani da Allah masarautar Daura za mu samu shugabanci, za mu samu turba da za ta fidda mu. Saboda a yadda ake siyasa yanzu, ya kamata 2023, tunda mun samu irin su legal advisor da irin manyan shugabannin da ke nan wurin, mu tsaya mu wakan mu karatun ta nutsu. Shin ko jihar Katsina nan da ake shugabanci, ku duba yawan ƙuri'ar da muke fadawa duk zaɓen gwamna in ya zo. To in har za mu samu shugabanni irin su Attorney General da kamanninsu su zauna su jajirce cewa mu zo mu haɗa kanmu, to mu bi su, mu yi biyayya a su. Shin an ce zama tare ɗin ya fi zama ba tare ba. Duk wanda zai zo neman ƙuri'a wurinmu, mu zauna mu ci masarautar nan tamu, local government ɗin nan guda biyar, Daura Emirate ɗin nan, shi me za a mana? Muna tsaffin shugabanni wanda suka yi ritaya, wanda suke da experience. Muna da wa'anda suka goge akan kasuwanci. Muna da matasa wanda ta kowane fanni sun yi karatu, suna da professions ɗinsu. To duk wanda ya zo mu zauna, bayan jam'iyya ta kawo wannan takara, za mu bi shi mishi, mu ma mu zauna, ƙuri'a ake nema wurin mu. So in an yi, menene rabon mu? Haka ake demokaradiyya. Amma ba za mu yi wannan ba sai mun so junanmu.
Ni Musa Aro in so ma ɗan uwa na abin da nake so ma kaina. Sannan kada mu tsaya mu hasada da junanmu. Duk wanda Allah ba shugabanci, mu rungume shi, mu mishi fatan alheri. A ƙarshe na muku fatan alheri. Ubangiji Allah sa mu da alheri.